أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأمينه وصفيه من خلقه وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ɗan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da jinjina da sallamawa gare shi, muke bayyana farin ciki na haɗuwa da ku a wannan masallaci mai albarka, Masjid Uthman ibn Affan, da ke nan ƙaramar hukumar Karu, jihar Nasarawa, unguwa maƙociyar birnin tarayya Abuja. A wannan yini na 22 ga watan Jumadal Akhira, shekaru 1446 tun bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wato ranar 24 kenan ga watan Disamba, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu ne saboda munasaba guda biyu. Munasaba ta farko, sada zumunci da 'yan uwantaka ta addinin Musulunci da ƙara ƙarfafa ta. Dama fuska ta ba baƙuwa ba ce a wannan unguwa da wannan yanki na zuwa mu gabatar da karatu, mu sada zumunci da ƙarfafa 'yan uwantaka. Muna fata Allah ya karɓa mana. Ina da ɗan uwa da abokai da yawa a wannan yanki. Za ka ko don wannan zai sa daga lokaci zuwa lokaci, duk sa'a da dama ta samu, za a gani a wannan wuri. Sannan dalili na biyu shi ne biyan bashi. Akwai bashi da ake bi na, na amsa gayyata ta ɗan uwana kuma abokina na gaban Ƙauran Namoda, wanda ya yi hidima ta aurar da 'yan uwa, wanda kuma ya kamata a ce da na halarta, saboda asalin abota tana wajabta yin mubadala ne. Mutum idan ya maka, kai ma kai masa. Ya niƙa gari daga nan, ya je ya zauna a Bauchi, ya yi kwanaki lokacin da nake aurar da yara na mata. Sannan ya sake niƙa gari, ya tafi Bauchi, ya je ya kwana lokacin da muke bikin yaye ɗalibai a makarantarmu ta Mustaqim Academy. Sannan ya sake niƙa gari, ya je ya yi kwanaki a Bauchi kwanan nan a wajen auren ɗanmu Abdulrahim. To babu wani dalili, in dai abotar ta gaskiya ce da shi kuma hidimarsa za ta tashi, ban zo ba. To amma kuma sai ya zama a lokacin an sa ni kuma bana nan, na tafi umra. Don haka sai ɗaya daga cikin abokai Dr. Umar Shehu Aliyu ya wakilce mu. Da za su zo tare da Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, to amma shi kuma a daidai lokacin sai gamu da lalura ta rashin lafiya, yana asibiti, amma duk da haka muka turo ɗaya daga cikin abokanmu sai wakilce mu. An ɗaura aure tare da shi, an yi walima da shi, kuma ya yi karatu. To amma duk da haka wannan bashin ba zai sauka ba, alal aƙalli ko ban zo karatu ba, ai ko ban zo aure ba, ya kamata a ce in zo in yi gaisuwar alasan barka da fatan alkhairi. Sannan ku kuma sauran 'yan uwa a matsayinku na makota da 'yan uwa da abokai in haɗa da ku. Wannan shine manufar wannan ziyara. Da haka muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana danƙon zumunci da ƙauna akan tafarkinsa. Kuma wannan dalilin ne ma ya sa na zaɓi maudu'in da za mu tattauna a kai, shine aboki nagari. Yaya ake yin aboki nagari, kuma wa ya kamata ya zama abokinka? Wa ya kamata ka yarda da shi ku yi abota har abotar ku ta yi muku amfani a duniya, ta yadda abotar za ta yi muku amfani a lahira? Mu bil'adama, ɗabi'ar halittar mu ita ce ba za mu iya rayuwa mu kaɗai ba. Dole kana da buƙatar as-sadaka, shine abota. Duk wanda bai da aboki ko mutum ɗaya, to wannan mutum bai cika ɗan adam ba. Saboda ɗabi'ar halittar ɗan adam shine ba zai zauna shi kaɗansa a duniya yana komi shi kaɗai ba. Idan ka ga mutum ya zauna shi kaɗai bai da kowa, to wannan bai gama cika a cikin ɗabi'a ta ɗan adamtaka ba. Shi yasa aka kira aboki da suna as-sadiq a Larabci. As-sadiq kuma shine sahibuka alladhi tasduquhu wa tusaddiquhu wa yasduquka wa yusaddiquk. Shine abokin hulɗa, abokin zama, abokin tarayya, abokin zamantakewa, wanda kake yi masa gaskiya, kuma idan ya faɗa ko ya aikata kake gaskata shi. Shi ma yake yi maka abota ta gaskiya, kuma idan ka faɗa ko ka aikata yake gaskata ka. Wannan shine ma'anar as-sadiq. Kuma ita sadaka, Ubangijinmu kaɗai shine wanda baya da aboki, saboda shine wahdahu la sharika la. Amma ko annabawa suna da abokai kuma suna buƙatar abokan. Inda ba don abokai ba ma, da yawa daga cikin annabawa ba za su ci nasara a da'awarsu ba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna daraja ta musamman da abokansa suke da ita. Idan ka ji an ce as-sahib, to shine as-sadiq. Idan ka ji an ce al-khalil, shine as-sadiq. Don haka lokacin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, yana nufi idh yaqulu li sadiqihi. Tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar As-Siddiq tafiya ce ta abota. Duk duniya ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake abota da shi irin abotar da yake da Abubakar. Yana da wasu abokan bayan Abubakar ai. Shi abokin Uthman ne, shi abokin Umar ne, shi abokin Talha ibn Ubaidillah ne, shi abokin Abdurrahman ibn Auf ne, shi abokin Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, shi abokin Sa'id ibn Zaid ne, shi abokin dukkan waɗannan al'asharatul mubashsharuna bil janna ne. Kai har kanin sama Ali ibn Abi Talib wanda suke ƴaƴan baffani, shi ma abokinsa ne. Saboda abota ba ruwanta da shekaru.
Kana iya samun abokinka kuma ka girme shi da nesa. Kana iya samun abokinka kuma ya girme ka nesa. Kana iya samun abokinka yarenku ba ɗaya ba, ƙabilarku ba ɗaya ba, amma kuma a ce garinku ba ɗaya ba, amma ya zama abokinka. In an samu wani dalili da zai haɗa ku, sai ya zama abokinka. To ita abota tana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, kuma ita ta wuce shamakin dalilai na addini. Shi yasa ko mutane ba su da addini sai ga suna da abota. Ba dole sai da addini ba, fiɗira ce ta ɗan adam. Kana buƙatar aboki. In ka ga addini ya shiga, to sai dai addini ya kyautata abotar, amma ko ba addini ana abota. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam abokin Abubakar ne tun kafin musulunci ya zo. Shi yasa da ya zo shi ya fara tinkara a cikin abokansa, saboda abotar tun da tana nan, ba wai da aka yi wahayi ne suka fara ba. Saboda haka ita abota, ɗabi'ar mu ta fitirar ɗan adam ta lazimta mana cewa muna da buƙatar mu zama muna da aboki. Galibi za ka ga duk mutumin da kuke abota da shi, to za ga zuciyarku ce da ruhinku suka yi kamanceceniya da juna, ko kuma wasu ɗabi'u nasa kai kana so, ko shi naka yana so, ko kuna son na juna. Amma abota ba a yin ta haka kawai a banza, akwai dalili da yake jawo abota. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, wanda Bukhari ya rawaito shi mu'allakan amma bisigatil jazm daga Nana Aisha. Sannan kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, dukansu daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Ta ce ta ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana dangane da ƙauna da abota. Ya ce al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Ya ce rayukan mutane da ka gansu, wato wani taro ne ake yi tsakanin rayuka da rayuka, ta yadda zai zama kowane taro guda ɗaya, kowace majmu'a guda ɗaya, za a kawo waɗansu nau'ukan rayuka waɗanda suke da dangantaka da juna wajen ƙauna da so da abota, sai a tara su a group ɗaya, sai a sake wani group ɗin, sai a sake wani group ɗin. Haka rayukanmu suke. Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan hadisin shine kowane mutum yana son wanda ɗabi'arsa ta yi kama da irin shi ne. Shi yasa ba za ka taɓa ganin ɓarawo kuma ya aboki da mai amana ba. Shi yasa ba za ka taɓa ganin mutumin kirki ya aboki da ɗan iska ba. Shi yasa ba za ka taɓa gani a yi abota tsakanin mutumin da halinsu yake daban da halin wani ba. Ba za ka ga an daidaita tsakanin, ana abota sosai tsakanin mai yawan kwaikwaya da surutu da wanda shi kuma shiru-shiru, abotan ba za ta yi daɗi ba. To shine ma'anan al'arwahu junudun mujannada, bi ma'ana ajnasun mujannasa majmu'atun mujamma'a. Group group ne Allah ya rayuka. So kana so ka je wurin wanda 'yan group ɗin ku ɗaya ne, idan ɗabi'ar ku ba iri ɗaya ba, ba za ka ji kana son sa ba. Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan hadisi shine ai Allah ya fara halittan ruhi kafin ya halicci gangan jiki. Dukkanmu ai akwai ranar da gangan jikinmu ya fara. Idan yanzu shekarunka 30 ne cif, yau ne ka cika shekara 30, to wannan gangan jikin naka an fara gina shi ne ai shekara 30 da wata 9 da suka wuce. Haka ne aka fara tun kana maniyi, ka zama gudan jini, ka zama tsoka, aka sa ƙashi, aka lulluɓe da fata. Amma ranka shi kuma ya zama shekarunka, shekarun ranka kuma 30 daidai da wata Da wata wato 4 kenan, a'a, da wata 5, saboda sai da gangan jikinka ya kai wata 4. Idan ka ƙirga kwana 40 ɗin maniyi da kwana 40 ɗin gudan jini, kwana 100, ai kwana 80, da kwana 40 ɗin tsoka, kwana nawa? Kwana 120, shine wata 4. To ranar ne aka zo aka sa maka rai. In ka cire wata 4 a cikin wata taran ciki, ya zama saura nawa? Saura wata 5 kenan, ya zama shekarunka 30 da wata 5. To amma wannan ran da aka ɗauko shi ɗin, a ranar ne aka yi shi ko dama yana nan? Shine tambayar da zan muku. Ɗaukowa aka yi daga wani store inda Allah ya ajiye, ko kuma a ranar ne sai Allah ya yi ran, sai ya ba mala'ika, sai ya ce je ka sa masa? Dama asali rayuka Allah ya taɓa halittar su duka a lokaci ɗaya. Dukkanmu duniyan nan sa'o'in juna ne. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya sa masa rai, sai halicci ‘ya'yansa gaba ɗaya, zuriyar bil'adama kaf, sai Allah ya tara su, sai ɗiba, sai ya sa a gadon bayansa. Sai Allah ya jawo su, sai ya baje kolin su gaba ɗaya, sai aka yi taro na rayukan duniya kaf. A wurin ne Allah ya ɗauki alkawari da mutane a cikin abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul Araf: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce akwai lokacin da Allah ya ɗauki alkawarin mutane, ya ciro rayukansu daga gadon bayansu. Shine kai ‘ya'ya nawa za ka haifa, sai a ciro su daga bayanka. Shi fa shi ma haka, sai aka rinka cirowa, sai aka tara su. Da aka tara mutane, shine Allah sai ya ce to zan halicce ku ɗaya bayan ɗaya, amma za ku rinka zuwa ne lokaci lokaci, group group, ba lokaci ɗaya ne za ku je ku cika duniya ba. Wannan za su je a zamani kaza, sai wannan zo a zamani kaza, a zamani kaza ma waɗannan za su yi shekarun su tafi, sai wasu su zo. Haka za ku rinka yi. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim kenan. To idan kuka je, me za ku yi? Sai su ce za mu je mu bauta maka. In kun je, wa za ku bautawa? Sai suka ce, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Suka ce eh. Sai ce to kar fa ku zo ku ce ba ku ji ba. Suka ce mun ji. Sai Allah ya ce to ku koma. Sai kowa ya koma. Sai Allah ya maida mu, sai ya tara rayukan a inda ya ga dama. Don haka duk lokacin da aka zo halittar wani, sai a ɗauko daga cikin can sai a sa. Amma ma'anar abin shine lokacin da Allah ya zo taron nan da aka yi, General Assembly kenan na rayuka, to sai Allah ya sa mu group group group. Idan za ka haɗu da wani ku yi abota, to group ɗin ku ɗaya ne tun a lokacin. Wanda duk ba za ku haɗu da shi ba, yana can nesa, ba ma za ka gan shi ba. Wani kuma group ɗinsu yana kusa da kai, amma tun da ba group ɗin ku ɗaya ba ne, to in kun zo nan duniyan, gashi zamanin ku ɗaya, amma ba za ku taɓa yin abota da shi ba, sai dai ka rinka hango shi yana hango ka, kuma kuna haɗuwa. Amma akwai abokin da ta yiwu haɗuwar ku da shi ba ta kai yawan yadda kuke haɗuwa da wani kuma wanda shi ba abokinka ba ne. Wani kuna iya haɗuwa ku yi shekara 6 kuna makaranta a ɗaki ɗaya, amma ba za ku taɓa zama abokai ba. Wani kuma abokin kan shi kuma yana nesa, ba a ƙasar ma kuke ba, ta yi wani ma ba ku haɗu ba, kawai video call kuke yi, amma kana ƙaunarsa fiye da wanda kuke kwanciya a ɗaki ɗaya. So da group ɗin rayukar ku iri ɗaya ne. Ina fata ana ganewa. Daga irin wannan ne malamai suka ce wanda group ɗinku na rayuka iri ɗaya ne, za ka iya haɗuwa da mutum wucewar mota da mota kawai ka hango shi sai ka ji kana son sa, kuma baka san me yasa kake son sa ba. Amma ga wani nan next to your shoulder kuna zaune, amma kana ka matsa mun, ya takura maka, baka so. Amma wani ya zo wucewa ta sama kawai sai a yi haka, sai ka ji kana son sa. Ana haka ko ba a haka? Sai ka ga wani mutumin makocin gidanku ne, tare kuka tashi, shekarunku ɗaya, amma ga wani a can wuri ba ku taɓa haɗuwa ba, amma daga ka gan shi kawai sai ka ji kana son wannan mutum. Akwai mutumin da a unguwanku yake, ɗan siyasa ne, a unguwanku ya tashi ya takara, amma wallahi ba za ka zaɓe shi ba. Wani kana ganin shi a poster sai ka ji ya burge ka. Ta yaya aka yi burge ka kama baka sani ba? Al arwahu junudun mujannada. To ballantana maza da mata.
Akwai wadda za ka gani ka ji kawai lokaci ɗaya ka ƙyasa kana son ta, kai ma me yasa kake son ta baka sani ba. Akwai kuma wadda ka kashe mata kuɗi, ka kashe mata wanka, ka kashe mata murmushi, ka kashe mata komi, amma wallahi ba ta yin ka. Sai ta je tana son wani wanda bai da ko sisi. Ka rasa mewa ne ya fi ni, kana ta ɓata rai. Al'arwahu junudun mujannada. Allah bai sa group ɗinku iri ɗaya ba ne. Kamar yadda a nan duniya in za a yi aure ake la'akari da genotype da blood group, saboda kar a samu incompatibility tsakaninku. Haka ne rayukan kuma, haka Allah ya halicci kayansa, ya sa wane zai so wane, wance za ta so wane, wasu kuma ba za su so hakan ba. Ba wai don saboda wane bai da kirki ko wance ba ta da kirki ba, a'a, Allah bai haɗa rayukansu a wuri ɗaya ba ne. Jama'a, muna fahimta? Don haka a tsakaninmu duk waɗanda ka gani kana ƙaunar su sosai irin wannan, za ka samu dama group ɗinku iri ɗaya ne, rayukanku iri ɗaya ne, Allah ya tara su a wuri guda. Shine ma al'arwahu junudun mujannada, bi ma'ana al'arwahu majmu'atun mujamma'a. To a cikin wannan abota da muke yi tsakaninmu da juna, a tsarin musulunci duk wani abu da ɗan adam ke yi, ko na ɗabi'u ko na mu'amala, addinin musulunci yana koyar da shi ta yaya zai yi shi yayi mai kyau. Don haka wannan darasi namu shine yaya ake yin abota ta gari, yaya ake zaɓen aboki na gari wanda abotar za ta yi muku amfani, yaya kuma ake rayuwa ta yadda za a amfani juna, a ji daɗin zama da juna, daɗin wato abotar ta yi muku amfani a nan kuma har ta yi muku amfani bayan kun mutu. Shine manufar wannan. Amma dukkan mu kowa yana da aboki. To mu sani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aboki zaɓe ake yi. Kar ka yadda haka kawai daga ka ga mutum sai ka ce kawai zai zama abokinka, ba tare da ka tsaya ka yi la'akari da wato wane ne shi ba. A tsarin musulunci abota ana so ta zama quality based ne, quality oriented. Ya zama akwai dalilin da yasa kake abota da shi, ba haka kawai irin yadda 'yan ƙananan yara 'yan naziri za ga suna ta tsalle-tsalle suna wasa da yara, daga ban an kore su in ya tafi ya manta da shi kenan, sai gobe in sun haɗu. Kai kana da hankali, ba irin wannan abotar za ka yi ba. Kar kai abota irin ta dabbobi, za ga ba sa son fita su kaɗai suna tafiya, amma idan kura ta zo kama ɗaya sai duk sauran su watse sai a barta ita kaɗai. Wannan shine abota irin ta dabbobi. Abota irin ta ɗan adam ba irin wannan bane. Kar ka zama abota irin ta mahaukata waɗanda idan an rufe su tare a asibitin mahaukata za ga suna wasa da juna, amma da za a zo dalili yasa za a kama wannan, ba wanda zai ce me yasa za a kama shi, ba ruwan kowa da kowa. Idan dai kai ɗan adam ne nagartacce, to lallai za ka sa abotarka ta zama akwai dalilin da yasa kake yin ta. Wannan ne yasa ya tabbata a cikin hadisi a cikin sunan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Ya ce mutum yana kan addini da ɗabi'un abokinsa ne. Haka kowa ya tsaya ya nazarin wa ya kamata ya zama abokinsa. Wannan ya nuna cewa abota a musulunci zaɓe ake yi. Almar'u ala dini khalilihi. Ma'anar wannan shine idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi maka hisabi, to Allah yana sawa a cikin abin da zai la'akari da shi suwaye abokanka. Saboda idan aka zo neman shaidu gare ka ko a kanka, wa ya kamata a fara nema? Abokanka. Kuma duk mutum mai hankali ya san idan kana so ka yi bincike akan wane, ba sai ka yi bincike a kansa shi kwakwab ba, yi bincike akan su waye abokansa, kawai za ka gane shi waye. Idan mutum yana da kirki, za ka ga abokansa na kirki ne. Idan mutum mutumin banza ne, za ga abokansa mutanen banza. Akwai aboka a na sama-sama, amma aboki sosai wanda har ya zama khalil. Shi yasa ya ce la tusahib, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi.
Aboki na kud da kud, a'a, mutum ba zai zaɓa ba sai wanda halinsu iri ɗaya, ɗabi'unsu iri ɗaya. Shi yasa ana samun bambancin addini, za ga abota ta watsi. Sai dai a yi harka, harka za a iya da kowa, muna harka da wani, amma abota ba a taɓa samunta idan addini ya bambanta. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ce anil mar'i la tas'al wa sal an khalilihi fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Karka tambayi, karka tsaya kana wani bincike akan mutum, kai bincike akan abokinsa kawai. Kana yi zaka samu amsar da kake nema, saboda kowa da irin rawar abokinsa yake takawa. Saboda haka ka zaɓi aboki wanda ya dace da irin shaidar da mutane za su yi maka da kuma shaidar da Allah zai maka. Idan ka ga mutum suna ɗasawa da wani, kuma wannan ɗin mutum ya akwai wani mummunan hali da ka sani wannan ɗin yana da shi, to ka bincika wannan yana da alaƙa da wannan abun a ƙasa, sai dai in ku bai bayyana muku ba. In ka ga suna ɗasawa sosai ba har ya kai khalil, to akwai alaƙa tsakaninsu ta wani abu a ɓoye na wannan abin da ka san wannan yana yi, saboda kai ma ka sani balle wancan. In har mutum yana da wani hali a fili, to ai abokinsa zai fi ka sani. In ka ga abokin yana ya ci gaba da alaƙa da shi, ko da shi baka ga yana yi ba, yana da wani abu na kaso a cikin wancan abun, ko alal aƙalli compromise akan wancan abun. Ka ga nuna mai compromise akan laifi kuma ba ruwanka da shi. Sa'an nan kuma akwai dawabit da ya kamata mu kula da su akan zaɓen aboki na gari. Shine waɗansu ƙa'idoji da idan mutum bai cika ba, kar ka zaɓe shi a matsayin aboki. Ka sani da cewa aboki nagari shine wanda zai maka amfani, kai maka masa amfani. Amma duk abokin da ka lura da cewa kai baya maka amfanin komi, sai dai kai ne kaɗai kake masa amfani, ko kuma da kai da juna ba kwa amfanar juna, to wannan ma ka bar shi ba aboki ba ne. Akwai madadinsa, shi ma ya je samu madadinka. Musamman kuma idan ba mutumin kirki ba ne. Saboda idan ba mutumin kirki ba ne, ko dai ka ja shi ya zama nagari, ko ya ja ka ka zama na daji. Amma ku ci gaba da zama a tsakiya, ɗaya bai ja ɗaya ba, ba zai yiwu ba, sai dai in ba abotar za a yi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin cikin Bukhari, innama mathalul jalisi salih wal jalisi su ka hamili miskin, ka hamilil miski wa nafikhil kir. Yace kwatankwacin aboki nagari da aboki na banza shine kamar kwatankwacin mutumin da ke mai sai da turare da mai zuga-zugi a makera. Ya ce shi mai sai da turare ta ko ta ina zai maka amfani, ko dai in ya zo ya ɗan goga maka, ko da ba za ka saya ba, ya ɗan goga maka ma ka ɗan taɓa, ai ka amfana, sai ka ɗan goga a rigarka ko ka sansana. Ko kuma kai ka saya, ko da baka ji yanzu ba, ka saya, in ka je zai maka amfani daga baya. Ko kuma ko ba a yi duka biyun ba, in ya wuce ai zai bule ka da kamshi, kaga ya maka amfani, bai baka ba, baka saya ba, amma ka amfana. Dama amfanin turare a ji, kai ma kuma ka shaka, shikenan. Shi mai turare ko ina da amfani yake. Yace amma mai zuga zigi, to shi fa ko dai ka zauna kusa da shi ya kona maka riga, tartsatsi ya zo, ko ya rinka bule ka da zafi, ko kuma ka ji wari. Amma in dai ka zauna a wurin haka kawai, to ba za ka ci amfani kake yi ba, sai dai in sana'ar kai ma za ka yi, ka tsaya ku yi sana'a. Amma wai haka kawai ka zauna a hira a wurin mai ziga-zigi, wani amfani za ka samu? To shi yasa ya ce kamar abokin kirki da abokin banza kenan. To bari mu ji menene siffofin aboki na gari.
Da zai sa ka tace, sai ka ga shin ya kamata ka ci gaba da zama da wannan ko bai kamata ba. Siffofin aboki na gari waɗanda za su iya sa ka ka ci gaba da abota da wani ko kar ka ci gaba su ne kamar haka. Abu na farko, ya zama yana da ɗabi'u na nagarta. Ɗabi'u na nagarta kuwa, ummahat ɗin ɗabi'u na nagarta guda biyar ne. Duk wata ɗabi'a ta nagarta tana shiga ƙarƙashin waɗannan guda biyar ɗin ne. Guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a hadisi ɗaya, sauran guda biyun ya faɗe su a waɗansu hadisai daban-daban da kuma ayoyi na Alƙur'ani da suka haɗa duka. Duk wata ɗabi'a ta gari tana cikin waɗannan ɗabi'u ne guda biyar, suna shiga cikinsu. Ɗabi'a ta farko ita ce as-sidq, gaskiya. Shi yasa ma aka sa maka suna Sadiq, aka sa mai suna Sadiq, gaskiya. Duk mutumin da bai da gaskiya, kar ka yi abota da shi. Alal aƙalli ko da yana ƙarya, kai ya zama baya maka. Amma idan ka yarda ya zama yana maka ƙarya, to wannan bai zama sadiq ba. Domin as-sadiqu huwa alladhi yasduqu sahibahu, shine wanda yake maka gaskiya. Ko da in kun haɗu kuna ƙarya, amma fa kai a tsakaninku ba ƙaryar, kai ka san na san ƙarya kake yi. To in wannan ne shi ma ya yarda cewa ba zai maka ba kai, to za ku iya abota. In ya so daga ba ku je ku yi ƙarya wa wani, idan ku abokai ne na banza kenan. Dama ai mun faɗa, ita abota ta ko ta ina ana iya samu, amma abokin kirki dama ba zai yarda da maƙaryaci ba. To abu na farko shine as-sidiq, gaskiya. Duk mutumin da bai da gaskiya, idan kai abota da shi, wallahi za ka yi nadama sosai, saboda zai zagaya ka abubuwa da yawa, kuma zai ɗora ka akan kurakurai da yawa, kuma zai kai ka ya baro ka. Abu na biyu shine aboki mai amana. Amana ita ce idan naka ya shiga hannunsa zai riƙe da amana, sannan kuma ka yarda da shi, ya yarda da kai. Wannan shine amana, yarda. Duk mutumin da baka yarda da shi ba, to ba abokinka ba ne. Musamman kuma ka yarda da shi a abubuwa guda ukun nan: da mutunci, da kuɗi, da lafiya. Waɗannan su ne abubuwan da suke su ne mafi ƙololuwar abin da ɗan adam ba zai iya haƙuri da su ba idan an taɓa masa, da lafiyarsa, da dukiyarsa, da mutuncinsa. To kar ka yi aboki sai mutumin da ka yarda da shi akan lafiyarka, ba zai taɓa kawo wani abin da zai cutar da kai ba, ba zai taɓa baka abin da zaka ci da zai iya sa ka samu wata cuta ba, ba zai iya amfani da makami don ya kashe ka ba, ba zai iya haɗa baki da wani don a yi maka wani abin da zai taɓa lafiyarka ba, ba zai iya zubar da jininka ba. Ko wasa kuke yi, ba zai yi wasan da zaka sa ka yi rauni ba. Wannan shine ma'anar aboki mai amana akan jininka. Sai aboki mai amana akan wato dukiyarka. Duk abokin da zai iya cutar ka, ko ya haɗa baki da wani a cuce ka, ko ya yaudare ka don ya karɓi abun hannunka, wannan ba aboki ba ne. Duk komin abotarka da mutum fa, ina gaya muku, komin abotarka da mutum, idan zai iya ha'intarka akan dukiyarka, to wannan ba aboki ba ne. Saboda shi aboki da gaske so yake ka ƙara samu, saboda ya san ka samu shi ma ya samu. Ya tabbatar da cewa mutum na farko da zai samu bayan iyalansa shine kai. Don haka zai so ka samu, saboda shi ma ta yiwu ko da shi yana da shi, ta yiwu gobe baya da shi, to kai kana nan. Amma duk abokin da yake son cin kafar ka kar ka samu, to wannan dama ba aboki ba ne, ka rabu da shi kawai. Ka samu aiki yana hasada, ka samu jari yana hasada, kana fahimtar wannan, to wannan ba abokinka ba ne, ka canza wani. Sai kuma a mutunci, shine mutumin da mutuncinka zai iya karewa idan baka nan, ballantana idan kana nan.
Ba zai taɓa zuwa ya je ci naman ka ya ɓata ka a wurin waɗansu ba. Gashi yana abokinka, amma in ya je kuma condemning ɗinka yake yi, shi yana ƙoƙari ya yaba kansa. In dai har aboki ne na gaske, to ya san ai in ya ɓata mutuncinka ya ɓata nasa ne, so da za a ce ai tare kuke da wani, don haka kullum sai dai yabe ka yana rufe. In ya san wani abu a ɓoye game da kai mummuna, to ba zai dai faɗa ba, saboda ya san idan ya faɗa, ya faɗa akan kansa ne. Haka sai rinka rufewa. Kuma dama ba mutumin da za ka yi abota da shi a duniya wa baka ga kuskurensa ba, ko baka san wani abu nasa mummuna ba. To a shari'a idan ka gani sai ka taya shi ne ku gyara, amma baka je ka faɗa ma wani ba. To abokin da bai riƙe amana ba akan mutuncinka, idan an ce mutunci da naka da duk wanda yake da alaka da kai, mutuncin iyalanka, mutuncin 'ya'yanka, asirin gidanka, sirrin iyayenka, sirrin ɓoyenka, aibinka, wannan shine ake ce aboki na gari, wanda zai kula yana da amana akan waɗannan abubuwa guda uku. Sannan abu na huɗu, abu na uku shine alkawari. Duk abokin da zai maka alkawari ya karya maka, ko kuma a yi wani alkawari bai taimaka maka akan ka cika alkawarin ba, ko kuma akwai alkawarin da za ka iya ɗaukawa a madadinsa, shi kuma ba zai je ya fidda kai a ciki ba, to wannan ma ba abokin kirki ba ne, ka rabu da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to munafunci ya shige shi. To kai ko ba za ka yi abota da munafiki ba. Sannan sai siffa ta huɗu shine siffar adalci. Duk mutumin da yake da adalci, shi ma ɗaya daga cikin ginshiƙai ne na siffofi na nagarta, domin shi adalci zai haɗa kowane ɓangare da za ka iya tunawa. Duk abin da za a iya cewa aboki ya kamata a ce na da shi, in ba waɗannan da muka faɗa ba, to za ka samu za su shiga cikin adalci. Adalci shine iya ajiye abu a inda ya dace. Za ka ce kana so ka samu aboki mai basira, cikin adalci ne ai. Za ka ce kana so ka samu aboki mai ƙoƙarin neman na kansa, adalci ne ai. Za ka ce kana so ka samu aboki wanda ya iya zama da mutane da kyawawan, adalci ne. Iya ajiye abu a inda ya dace, wannan shine adalci. To sai kuma siffa ta biyar, ita ce siffar haƙuri. Duk abokin da bai da haƙuri, shi ma ba aboki ba ne, saboda ba yadda za ka yi ka rayu da mutum baka ɓata masa rai ba. Idan daga kun yi abu zai iya zagin ka, bai da haƙuri. Daga kun yi abu zai iya yi amfani da hannu. Daga wani abu ya faru zai iya zuwa ya je ya faɗa, wanda ma bai da haƙuri ne ai. Duk wanda yake da haƙuri zai zama yana da kamewa. Ba duk abin da zuciyarsa ta bashi ya yi shi zai yi ba, ba duk abin da harshensa ya so ya motsa ya faɗa shi zai faɗa ba. Wannan shine haƙuri. To idan abokinka ya cika waɗannan siffofi guda biyar, to ko ba a samu sauran ba, ka haƙura da sauran. Ina fata an fahimta. To dangane da ɗabi'u kenan. To sai kuma manya-manyan ƙa'idoji na abota a addinin Musulunci, su ne abubuwa guda biyu. Manya-manyan ƙa'idoji na abota a addinin Musulunci su ne abubuwa guda biyu. Duk wanda bai cika wannan ba, to ka raba aboki da shi a yau. Na farko shine addini. Na farko shine addini. Wannan ko shine mafi muhimmanci a cikin abota. Duk mutumin da bai da addini ba abokinka ba ne. Kuma ko da shi yana da addinin irin naka, amma shi bai damu da addinin ba, kai kuma ka damu da shi, to ba abokinka ba ne. In dukan ku 'yan lallaɓawa ne, ku je ku yi ta lallaɓawa. Amma in dai kai da gaske kake so ka yi addini, to kuma kana da wani shi kuma ba haka ya damu da addini ba, to tabbas ɗaya zai ja ɗaya. To in ko kana so ka ja shi shine ko a yi a yau ko ka je in kana so in ja ka ka biyo ni, amma ba za ka ce mu ci gaba da lallaɓawa har in ja ka. A'a, ta yiwu shi zai ja ka, saboda kai kai kaɗai kake jansa, shi kuma shi da shaiɗan ne suka haɗu. Kaga ko force ɗin shaiɗan ya fi ƙarfin naka. Addinin mutum shine abu na farko. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku ba mutum aure ku dubi addininsa.
Shi yasa zaka ji ya ce wa mace, in zaki yi aure ki dubi addinin mutum. Shi yasa zaka ji ya ce in zaka yi aure ka dubi addinin matar. Fadfar bi zati din idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To haka kuma kai ma idan baka da addini, to ba za ka so mutum saboda Allah ba, shi ma ba zai so ka saboda Allah ba. Shi ko addini shine abu na farko, ya zama saboda Allah ake abotar. Wannan ne zaka ji hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce mutum bakwai Allah zai sa su a inuwar al'arshi, a inuwar ranar kiyama, inuwar da ita kaɗai ce inuwa a ranar. Akwai mutum biyu, rajulani tahabba fillah ijtama'a ala dhalika wa tafarraqa alai. Mutanen da suka yi abota saboda Allah. In har cike ce saboda Allah, bi ma'ana akan me? Saboda addini kenan. Yace dama akai suka haɗu kuma akai suka rabu. Al-Imamu Nawawi ya ce ma'anar wannan shine idan wani dalili ya sa na addini za a yi na gaskiya, za su haɗu. Amma ɗaya yana so ya kawo ha'inci a addini ko ragwanta a addini ko rashin yin addini, to ɗayan zai rabu da shi, sai su rabu. Dama saboda addinin suka haɗu, kuma akan addini za su iya rabuwa. Dama ba kuɗi ba ne ya haɗa su, in ɗaya ya rasa kuɗi za su ci gaba. Dama ba mace bace ta haɗa su, in ɗaya ya rasa, in dalili ya haɗa su rigima akan mace, za su iya haƙura, za su ci gaba da abotar. Amma duk wanda kaga akan mace za a rabu, akan kuɗi za a rabu, dama ba abokai ba ne irin na addini. Amma idan saboda Allah ake, akan ijtama'a alaihi, akan Allah za a iya haɗuwa, akan Allah za a iya rabuwa. In ba Allah ba, to ko ne za a iya haƙura da juna. A baya mun faɗi asabar ko? To duk wanda ba zai iya haƙuri da kai akan kuɗi ba, ba zai iya haƙuri da kai akan dalilin son wata mace ba, ba zai iya haƙuri da kai akan wani interest ba, ko na siyasa ko mulki ko na abu na duniya, to wannan bai cancanta aboki ba. Zai iya haƙuri saboda bayan da za an samu conflict of interest, dole ɗaya ne zai ɗauka. To ɗayan ya iya haƙura da cewa in ka samu kamar ni na samu ne, shikenan sai a zauna lafiya. Abota ta gaskiya kenan. Sai ce idan kuma dalili na addini ya zo raba su, to tafarraqa alaihi, akai yanzu za a rabu. Ba za su taɓa yadda a yi compromise ɗin maganar addini ba, saboda dama akai aka haɗu. Shi sai tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Duk wanda yake da abubuwa guda uku, wannan ya ɗanɗana imani, ya ji zaƙinsa, ya kama shi. Ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama ya fi son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake son kowa, ciki har da abokansa kenan, ciki har da matarsa, ciki har da iyayensa. Nan Allah da manzon Allah su ne number one. To abu na biyu shine an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya zama duk mutumin da yake so su yi abota saboda Allah ne yake son sa. Idan ka sa saboda Allah kake son wani, to Allah zai sa albarka a ciki ta yanda dama Allah ɗin shine sanadiyar haɗuwarku, kuma akan Allah zaka iya rabuwa da shi. To Allah zai sa muku albarka da in Allah da ba ma za ku rabun ba, saboda inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya abu mai kyau saboda Allah, to Allah ba zai tozarta shi ba. Yanzu babbar abotar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar a cikin tarihi, ka ji labarin ai abokinsa ne tun lokacin jahiliya. Kana jin tarihin Abubakar da Annabi ne da lokacin da suke jahiliya? Ba ka ji, sai da aka fara musulunci nan ne abotar ta fara yi ta gaske. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Ban taba samun mutumin da na ci moriyar abota da shi kamar Abubakar ba. A yaushe aka yi abotar? Ai bayan addini ne. Ai ba wai na nufi tun na da ba, na bayan addini shine asalin na gaske. Kafin a yi addini ai ba shi kaɗai ne abokansa ba, abokinsa ba. Bayan addini ya yi abokai, amma wanda ya fi kowa shine wannan, saboda addinin, saboda Allah Abubakar ya riƙe shi, kuma shi ma saboda Allah ya riƙe Abubakar. Allah ya ƙara yarda ga Abubakar, ya ƙara salati da salama ga Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Ya zama akan addini ne kake son mutum. Haɗarinsa shine idan ka yi abota da mutum kuma ka so shi irin wannan ƙaunar babu addini a ciki kuma ba saboda Allah ba, to iya wannan abotar idan a siyasa ne zuwa iya morar siyasa da za a yi ne, idan akan kuɗi ne zuwa iya lokacin da take tafiya muku daidai ne, idan akan mace ne iya lokacin da zaka samu mace ne, idan akan wani abu na duniya ne zuwa lokacin da zaka samu, daga nan ya ƙare. Ƙarshensa shine zuwa ran da za a mutu, an ƙare kenan. Amma idan saboda Allah ne, ko a cikin kabari za a ci gaba. Kun san amfanin abota saboda Allah? Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Kitabun Ruh yayi babi akan talaqil arwah. Al-Imam al-Qurtubi ma a cikin At-Tazkira wanda yayi akan ƙarshen duniya da bayan rayuwar barzahu da zuwa lahira, At-Tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah, duk sun tabbatar da wannan cewa rayukan mutane suna ci gaba da abota ko da sun mutu suna cikin rayuwar barzahu. Idan mutum abokinka ne na gaske, kabarinka daban, shi ya mutu a wani ƙasar, kai ka mutu a wata ƙasar, shi ya mutu bayan shekara 10 daga baya ka mutu, to rayukanku za su rinka haɗuwa suna hira kamar yadda da a nan duniya suke yi. Suka ce kai ba ma haka ba ma, da Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Idan abokinka ne na gaske kuma kuna kan tafarki daidai, to idan ya mutu ransa zai rinka fitowa suna haɗuwa da ranka suna abota a lokacin da kai kake mafarki. Shi yasa za ga mutum idan babban abokinka ne masoyi kuma rayuwa ta alheri aka yi saboda Allah, to idan ya mutu sai ka rinka mafarkinsa, kana ganin shi a kyakkyawan yanayi, kana jin daɗin ka farka sai ka rinka jin farin ciki. To wannan talaqil arwah ne, saboda an yi saboda Allah, Allah ba zai kwance wannan abotar ba. Duk da ɗaya ya mutu amma za su rinka haɗuwa da ɗayan, in ɗayan ma ya mutu kuma sai su fi haɗuwa, saboda yanzu kan an haɗu a group ɗaya. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wannan shine amfanin fruit ɗin yin abota mai kyau akan addini saboda Allah, ba zai taɓa yankewa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya so wani suka yi abota ba don Allah ba, zai yi da na sani a ranar kiyama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula. Allah ya ce ranar kiyama ne zaka ga mutum nan duniya idan ran mutum ya ɓaci sai ya tauna yatsa nawa ɗaya yana haka ka ko kaga mutum yana haka, to a ranar kiyama duka biyun mutum zai sa hannunsa a baki yana cizo. Shine yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, duk zai ɗura hannun biyu yana cizo saboda tsananin bakin ciki. Dalilinsa shine ya rinka cewa da ma ban yi abota da wane ba, wane ya cuce ni. Ya wailata laitani lam attakhidh, me yasa da na sani da ban yi aboki da wani ba, ya cuce ni. Ya cuce ka na mene? Daure kai a jikinsa? Dole ya ja ka? Ba kai ka zama ka ga dama kai abota da shi ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce in mutum ya shiga wuta to ba abota, ko da don abokai ne in suka haɗu da juna a cikin wuta mutum zai ce shi bai da aboki. Sai ka ji suna fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, gashi mu rasa wanda zai cece mu, gashi bamu da aboki na gaskiya, wannan abokan duk na banza ne. Aka rasu ta tsine ma juna. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhta, abokinsa yana ciki in ya zo faɗuwa sai ce su wane Allah ya tsine muku, shi ma sai ce wane ka zo ko Allah ya tsine maka, sai ta tsine ma juna a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ba su yi abota saboda Allah ba, in an je ranar kiyama ba abotar ta ƙare, sai su zama abokan adawa da juna. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai waɗanda suka yi abota za su zama abokan adawar juna sai idan akan tsoron Allah da nagarta suka yi abota. Don haka dai wannan a taƙaice yana ƙara tabbatar mana da cewa idan za ka yi abota da mutum, ka yi abota da shi saboda Allah kuma ku yi rayuwa ta nagarta, Wanda za ku rinka umarta wa juna akan ayi kyakkyawa, kuna yin munafasa, kuna rige-rige da juna. Wa yusari'una fil khairat, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa sabiquna sabiqun. Ku rinka rigegeniya da juna. Ka ni na ga abu kaza, abun alherin ka gani ka tura masa, shi ma in ya ga wani abu ya turo maka. Ha, ga kaza kaza, wane ni ina azumi kaza za ka yi, wane an ga wata, duk damuwar ku magana akan addini ne. Wani masallacin juma'a za ka yi sallah, ƙarfe nawa za mu haɗu mu je kaza, yaushe za mu je tahajjud, kullum irin wannan. Mun samu dama, ina za mu je umra, yaushe za mu yi aikin hajji, ya za mu taimaki marayu, ya za mu taimaki mabukata. Babanka yana kaza, kai kuma ka je ka gaida baban. Duk irin waɗannan kuna yin alaƙa tsakani da juna saboda Allah. Iyalansa shi baya nan, ka kula da su, ka taimaka musu. ‘Ya'yansa kamar naka, ta yadda in ya mutu ma za ka kula da su. Wannan shine abota saboda Allah. Duk abokin da ba zai iya maka irin wannan ba, ka rabu da shi. To sai dabiti na biyu, ko sharaɗi na biyu, ko ƙa'ida ta biyu da take tabbatar da abota saboda na gaskiya ne, shine taimako da tallafi da shiga cikin al'amarin juna. Duk abokin da in ka shiga cikin damuwa ba ruwansa da damuwarka, in ka shiga daɗi kuna tare, amma kana samun matsala sai ya watse, wannan ba abokin gaskiya ba ne. Wannan ba abokin gaskiya ba ne. Irin wannan abota ita ce aka fi yawan samunta a tsakanin 'yan siyasa, saboda su galibinsu ba saboda Allah suke abota ba. Za ga mutum yana da masoya, a ce wannan duk masoyansa ne, wannan duk jama'ansa ne, kaga taro a ciki a nan, amma billahi lazi yana sauka duk zaka neme su ka rasa. Saboda dama ba don Allah suke son sa ba, abun hannunsa da zai basu. In yana basu suna son sa, fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskhatun. Sannan in ya basu suka karɓa kuma za su koma, in ya je an ba wani fiye da nasa kuma ya je zage shi bayan shi ma an bashi. Sannan in ka bashi yau, ka bashi gobe, ka bashi jibi, gata idan baka bashi ba sai zage ka ya ce wani baya bashi. To wannan abotar ta banza ce. Duk wanda ba zai so ka saboda Allah ba, to wannan ba abokinka ba ne. Iya gwargwadon maslahan ka yi da shi, amma kar ka ɗauke shi a matsayin aboki. Me yasa kake yawan gani ake samun matsala tsakanin 'yan siyasa, tsakanin su da tsakanin gwamna da mataimakinsa, tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa, tsakanin wane da ubangidansa a siyasa? Saboda dama ba saboda Allah suke yi ba. Idan yana masa amfani to nasa ne. Sannan shi ma kuma dama yana lallaba shi ne saboda shi ma ya je ya hau, yana hawa sai ya bol da shi, sai ya banza da shi. Shi kuma dama yana amfani da shi a matsayin tool ne kawai, kamar sanda ce kawai ta makaho. Amfaninsa in ya gama sai ya zo ya jefar da shi a gefe. Ba tare suke ba, ya ɗauke shi a matsayin kawai gada ce, ka hau ka taka ka wuce. Ya yi ta amfani da su, daga baya shi kuma ya gane cewa ya yi ta haƙuri, ya yi ta loyalty, ana ta bi, sai a ƙarshe shi ma da ya zo ya samu sai ce ni ma yanzu zan rama. Duk haka ne. Abota ce ba saboda Allah ba, soyayya ce ba saboda Allah ba, dama akan abun duniya aka gina ta. Wallahi ƙarshe haka take zama. Haka mace da za ta so mutum ba saboda Allah ba, dama saboda abun hannunsa take son shi, ko saboda shi yanzu saurayi ne matashi, tana gani ya fara canzawa, ba haka ba ne, ba za ta so shi ba. Ko yana da lafiya yanzu, in ya samu ciwo ba ruwanta da shi. Ko yana da fame, ya shahara, yana zuwa in ya dusa shi ya daina tauraruwarsa ta daina ci, shi ke ta ji ba ta son shi, sai ta nemo wani mai tauraruwar. Haka shi ma namiji idan ya ga wata saboda kyanta kawai yake so, daga kyan ya fara fading, shi kenan. Abu kaza nata yake so, abu kaza nata yake so, yana ganin wani abun ya canza, shi kenan baya son ta. To duk mutumin da zai so wani in ba saboda Allah zai so shi ba, wallahi ƙarshe sai shaidan ya raba su. Dama shaidan ne ya haɗa abotar, ya ƙawata maka kana son wani abu, sai ya sa a jikin wacce ko a jikin wani, sai kai ta binsa saboda abun. To ran da aka ƙwace abun kuma, shaidan kuma sai ya fita a cikin harkar, sai ya bar ku da shi, kai kuma ba za ka iya zama da shi ba. Idan za ka so mutum, ka so shi saboda Allah. Sannan in za ku ci gaba da abota, ku ci gaba da abota akan akwai taimakon juna saboda Allah. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Shi yasa wani mawaki ya ce wa ma aktharal ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Idan lokacin da ake zaman lafiya kana da shi, za ga masoya da yawa, amma wallahi kana rasawa to sai abokinka na gaskiya shi da kaɗai zai zauna.
Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Ko a cikin matanka ne, akwai da saboda Allah za ta zauna da kai, kana da shi ba ta da shi, tana son ka ne saboda kai ne kai, ba saboda tana son ka ne saboda kai ne wane ba. Tana son ka saboda kai ne kai, wannan din take so, ba saboda wannan yana da abu kaza ko shi ne abu kaza ba. Na fata ku fahimta da kyau. Yanzu lokacin da Nana Khadija ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ta aure ita ta auri Muhammadu ne, ba ta auri Muhammadu Rasulullahi bane, ba ta sani ba, ba ruwanta. Kuma ta auri dan maraya ne, kuma ta auri mutum ne kawai saboda ita ta lura da abin da muka ce menene kwalitin da kake so. Tana son gaskiya, tana son amana, tana son adalci, tana son taimako. Sai ta ga duk yana da su, sai ta aure su saboda wannan abun. Ita bata san zai zama wani ba, ko ba ruwanta da nawa yake da shi, saboda tunda ita tana da shi ya ishe su. Kaji matar gaskiya kenan, soyayya da abota saboda Allah kenan. Akwai mata irin waɗannan har kowane zamani wallahi. Ita tana so ka samu, idan ta so ka samu ba wai don ita take so ka samu ba, tana so ka samu ne don kai, saboda ita tana jikinka ne koyaushe, ba don ita ta samu ba, a'a, don kai ka samu, ita daɗinka kawai take so. Shi yasa idan ka rasa dama don kai take so, don haka za ta ci gaba da zama da kai a haka. Nana Khadija tana biyan manzan Allah sallallahu alaihi albashi fa aka ta aure shi. Yana ma'aikaci a gidanta, a ƙarƙashin kamfaninta, yana payroll ɗinta, ta ce shi nake so. Akwai manya-manyan 'yan kasuwa, akwai manya-manyan masu faɗa a je a Makka a lokacin, duk sun nemi aurenta, ta ce ita ba za ta sake aure ba, ya ishe ta. Tana cikin wannan ne sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a ƙarƙashinta, sai ce tana son sa. A inda irin yanayin ɗabi'a ta mace ne za ta ce wannan ai ba class ɗinta bane, ba class ɗinta bane, kuma mata za su mata dariya, ina za ta kai shi. Amma da yake ta bi quality, tana binsa, tana binsa, tana binsa, yana samun promotion har sai da ya zama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ta so mutum saboda Allah, wallahi za ga Allah ya mata irin wannan, yana tashi, yana tashi, abinda mata suke ribibin sai ga ya zama irin haka plus. Duk a wurin Allah haka yake, mai sauki ne, ba wanda ya san wane ne wane gobe. Iya abin da muke duba yau ne, amma ba mu san meye gobe ba. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ganiyyu mata ya'ulu. Mai kuɗi bai san ran da zai talauce ba, matalauci bai san ran da zai samu ba. Duk a hannun Allah yake. Kuma Allah ya tashi raba kawai raba yake, kai riƙe can, kai riƙe nan, kai daidai lokaci, kai ƙwace nan, mu yi kana kan wani, kuma wallahi sai ka miƙa. Haka ne Allah yake yanda ya ga dama. Haka ka bi Allah kuma ka so mutum saboda Allah. In kana son wani abu na arziki, Allah yana iya sa arzikinka ta hanyar wane ne. Ka ki abota da shi, ka je ka yi da wani, inda ka yi da shi, shi kuma lokacin da ya samu kai ma zai yi da kai. Sannan kai kuma idan ka rasa, shi sai ya baka. Ran da kai ka samu kuma sai ka ce namu tare ne. Haka ake abota. Duk abokinka da bai cika waɗannan qualities ɗin guda biyu ba, ba addini ba taimako, ka bar shi. Akwai wanda yana da addini tsantsa, za ku je masallaci tare, amma in ka talauce ba ruwansa da kai. In ka tashi biki za ku rabu, sai an gama daga baya ya zo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tashi bikin dan uwansu, ba a magana nawa ka tara, kawai sai a zo mu haɗu, kawai sai a ce to mu kwamitin abokai me za mu yi? Haka suke yi, sai su ɗaɗɗauka. Lokacin da Sayyidina Aliyu ya auri Nana Fatima, ai haka aka yi. Annabi sai ya ce ma sai an yi walima fa, ya ce to ai ba da kuɗi. Abokai ne suka haɗa kuɗi aka yi walima. Haka ake yi. Saboda haka abokin da zai shiga cikin damuwarka, ka riƙe shi a matsayin aboki. Shi yasa wani lokaci za ga mutane wanda suke da fatsana, suke da wayo, zai iya gwada abokinsa ko wata da yake so ya gani ya gaskiyarta take ko ya gaskiyarsa yake akan abotan, sai kamar babu abin, a gaya za a ƙare idan ba abin. Idan saboda Allah yake son ka, zai ci gaba da zama da kai sawa'un akwai ko babu.
Kuma ita rayuwar nan, mu gane cewa abota tana da amfani ta fuskar kaga aboki, a sanadiyar aboki zaka iya arziki, a sanadiyar aboki zaka iya ilimi, a sanadiyar aboki zaka iya mulki, a sanadiyar aboki zaka iya samun kariya daga sharri, a sanadiyar aboki kana iya samun aljanna. Wallahi akwai mutumin da bai da aikin da zai cika masa ya kai shi aljanna, amma abokinsa ne Allah zai sa ya masa ciko. Shi yasa amfanin aboki na gari kenan. Idan kuka yi abota mai kyau a nan duniya, to sai aka je lahira, kana da kalmar shahada amma ka yi tsiya, kana ɓuya wa abokinka, kana wasu abubuwa shi bai sani ba, amma kun ci gaba da abota. Ko kuma ayyuka na alkhairinka ba su kai yanda kai zaka je aljanna ba kai tsaye, sai ka je remedial a wuta. Wannan abokin naka wallahi yana iya maka ciko a je aljanna. Shine ma'anan ceto da za a yi tsakanin masoya da masoya. Duk mutumin kirki kai ƙoƙari ku yi aboki, saboda ta yiwu in an je lahira ta hanyarsa ne za ka samu shiga aljanna. In an barka kai kaɗai ba za ka je ba. Idan aka zo ceto a ranar kiyama, Allah zai yi ceto, annaba za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto, sai kuma a zo ceton masoya. Masoya shine iyaye da 'ya'yansu, mazaje da matansu, abokai da abokansu, irin wannan. Shi da ma'anar wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum. Daga cikin ceto akwai ceto na ɗaga daraja, akwai ceto na fita daga azaba a shiga rahama. Aljanna tana da matakai matakai har hawa 100 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin miji da mata ai aikin su ba iri ɗaya ba ne. Ta yiwu ɗaya yana hawa na 90, ɗaya kuma yana hawa na 3, kuma duka aljanna ne. To ya za a yi a rayu tare? Dole ɗaya ya ja ɗaya. Waye kake ji zai ja wani? Kaga amfanin auren mace ta gari kenan. In ita ce ta ci, tana ta sallah, kana ta bacci, kai kuma kana hanawa, ka barta ta ci gaba da yi. Tana so ta je islamiya, kana hanawa. Tana so ta yi karatun, in kai ba za ka yi ba, ka barta ta yi. Ku ci gaba da zama da ita saboda wannan abun. To in an ji lahira ta je sama, kai kuma kana nan, ai ita ba za a sauko da na sama ya dawo ƙasa ba, amma ana iya promotion da na ƙasa ya je sama. Don haka sai ta ja ka, ɗan kwali ya ja hula kenan. Amma wani matarsa tana son abubuwan nagarta, shi baya so. Ni fa bana son hijab ɗin nan, kin ga bana son irin wannan, bana son irin wannan. Ki fito da gele a riƙa gani in ga kin zama presentable. Ita kuma ta ce a ita wannan an hana su a islamiya, a ita ba tarbiyyar gidansu ba ce. To ka bi nata, tana da amfani a wurinka. Wata kuma mijin shi zai jata, wanda kuma shi yafi yawa. Ka ɗauki takaitaccen misali tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha. Ka tuna da wannan soyayyar da take tsakaninsu? Yanzu Nana Aisha ta isa a aikinta ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ta isa ba, in dai don aikinta ne. Wannan gidan na alwasila, ba wanda ya isa ya shiga wannan gidan sai manzon Allah sallallahu alaihi shi kada ya ce la yanbaghi illa li abdin min ibadillah. Mutum ɗaya ne kadai Allah ya gina masa alwasila. Ko annaba ba wanda ya isa ya shiga wannan gidan sai shi kadai. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata ni ne, kuma shi ne. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman Mahmud. Amma in ya shiga gidan, shi da wa zai shiga? Da Aisha. Shi da wa? Da Khadija. Shi da wa? Da Sauda. Shi da wa? Da Hafsa. Shi da wa? Da Ummu Habiba. Shi da wa? Da Maimuna. Shi da wa? Da Safiya. Shi da dukkan matan nan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya saki Nana Hafsa, sai mala'ika ya zo ya ce masa inna Allah ya'muruka an turaji'a Hafsa. Allah ya ce in zo in gaya maka kayi kome ka mai da ita. Fa innaha sawwamatun qawwama, saboda tana yawan azumi, tana yawan sallah. Wa innaha zawjatuka fil janna, gidanka na aljanna na hadda ita ciki. Albarkacin waye ta samu? Mijinta. Aikinta zai iya sa ta samu wannan gidan? To ke ma mace, in kika zauna da mutumin kirki, mutum nagari, kika kaunace shi, bai da kokobo, bai da wane ne, bai da kaza, amma saboda Allah kika so shi, to sai Allah ya sa ya je babban aljanna, za ki shiga babban gida. A nan duniya kina karamar yarinya, a lahira yake zama babban yarinya. To wannan shine a taƙaice dan abin da lokaci zai bamu dama mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya bamu abokai na gari, abokai da za su so mu saboda Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.